To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar mai unguwar nan ta Tudun Maliki da ya jagoranci tona asirin wasu ɓiragu da suka afkawa kayan makarantar masu buƙata ta musamman ya bayyana cewa dama dai haka lamarin yake, domin kuwa abin kirki ne bai karɓi kare ba, idan ya yi ma dukansa ake. Ƙarshe dai gashi ya tasan marasa rawaninsa, to amma dai a cewarsa ya yi tsayuwar gwamin jaki zai ci gaba da bibiya, wanda kuma a cewarsa idan Allah ya so yana da yaƙinin masarautar Kano za ta yi masa adalci. Za ku ji yadda wani siriki ya ƙara sirikansa iyayen matarsa a kotu, yana mai cewa duk da irin tsananin rayuwar da a halin yanzu 'yan Najeriya ke fama da sharrafka, amma dai sirikan nasa haka suka yi fita farin ɗango manyansu da yara, wanda 'yan kwanaki buhun shinkafa sai je kar. Don haka ne ma yake cewa da kotu ta saurari kokensa da kuma yi abin da ya dace. Ana fargabar an samu munanan raunuka bayan wani taho mu gama na 'yan daba a unguwar Ɗoraya nan Kano, har ma dai al'ummar yankin ke cewar a kawo musu ɗauki yadda a halin yanzu 'yan dabar ke sanya gabansu dukan tara-tara. Za ku ji yadda hukumar yaƙi da safarar mutane har ma da azabtar da ƙananan yara a nan Kano ta gargaɗi masu salon nan na ɓoye laifi ko kuma kaga shirgegen ƙato ya gwaggwafe a kan yarinya. Daga ƙarshe kuma a ce wai a yi haƙuri ai dangi ne, idan an ɗaga za a ɓata zumunci. Hukumar na cewa yin haka ma kaɗai ba ƙaramin laifi ba ne, ballantana a zo ga waɗancan 'yan rawar solo wanda idan ta idan su sai dai a gaban kuleman ta sabo. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau, tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu salon magana kan ce mai komai da akwai. Shirin dai kamar kullum kamar kuma yadda aka saba, a yau dai zai faro ne daga kotu, kotun dai daga can birnin Ilorin jihar Kwara, a inda kotun ta yanke wasu ma'aurata hukunci bayan mijin ‘yarsu ya yi ƙararsa a kotun, bisa zargin su da haɗa baki da kuma aikata laifi na fasa gida da kuma razana jama'a da sata. Mai ƙara dai Ajayi Oluwafemi ya zargi sirikan nasa ne iyayen matarsa da kutse gidansa da sace masa kuɗaɗe da suka haɗar da ɗan kunne da shinkafa sakamakon saɓanin da suka samu tsakaninsa da matarsa. Ya kuma shaida wa 'yan sanda cewa sirikan nasa sun yi kutse a gidansa a lokacin da suka ankara baya nan, al'amarin da a cewarsa tsabar kuɗi kaɗai sun yi awon gaba da sama da naira 1,200,000 ga talabijin ta bango irin ta 'yan binni da sauran kayayyakin zamani. Yana mai cewa ko irin 'yar kunyan nan ta sirkai ba su nuna masa ba, a don haka ne ma shi ma ya ga bai ga dalilin da bai tunanin ba nanin za ta cinye shi. Ya ci gaba da cewa sirkan nasa sun sha kai masa hari a gidansa, wanda a baya ma har sai da suka ɗauko 'yan daba da niyyar su zo gidansa sassara shi kafin dai daga bisani a ceto shi. Kuma wani abin mamakin ma a cewarsa duk da hakan fa ga 'yarsu yana aure amma dai ba sa kallon haka. Ya ce tun cikin shekarar 2021 ake wannan shari'a kafin alƙalin kotun Kudirat Yahaya ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 6 ga Mr. Adedokun Paul da matarsa da 'ya'yansa biyar da ake ƙara a kotun, wanda ya ce su ne suka haɗu har ma dai da gayyato wasu ƙatti gami da yi masa rangwangon. Kotun dai daga ƙarshe ta yi musu ɗaurin watanni uku uku babu zaɓin tara da kuma umarnin lallai su dawo masa da kayayyakin da suka ɗauka ko kuma dai su biya ƙimar kuɗinsu da ya kai naira 965,000. To Allah dai ya kyauta ya kuma kare mu da faɗuwar kuttun fitsari. A daidai lokacin da waɗannan sirkai suka tsinci kansu a gidan ɗan Kande, bar kuma mu dawo nan Kano, a nan Kanan ma dai mu leƙa babbar kotun jiha da ke zamanta can a ƙaramar hukumar Gezawa, a inda kotun a yau ta yi wata ƙwarya-ƙwaryar hukunci gami da ba da umarni wato oda akan wani ɗan kasuwa Tajuddin Olalekan Adeyoye daga sayar da wani gida ko kuma mallakawa wani da ke a lamba 382 a nan Kano har zuwa kammala shari'ar.
Wata mata ce dai mai suna Hajiya Kudurar Sha'aiba a Kaje ta yi ƙararsa a gaban kotun a matsayin wanda ta yi ƙara na farko, yayin da AVM AM Sadiq mai ritaya ke zaman a matsayin wanda aka yi ƙara na biyu, sai kuma ma'aikatar ƙasa da safeyo ta jihar Kano a matsayin wanda ake ƙara ta uku. Mai shari'a Justice Musa Ɗahir Muhammad dai ya yi umarnin da makale takardar mallakar wancan gida da ke a unguwar Jaba a nan Kano, wanda gwamnatin Kano ta mallaka wa mamallakin wancan gida. Hajiya Kudurar dai na kalubalantar sahihancin mallakar da shi Alhaji Tajuddin Olalekan ke da awa akan wannan gida, tana mai cewa 'yan dabaru ne kawai shi Alhaji Tajuddin ya mata wajen yunkurin raba ta da wancan gida. Ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar nan dai da muke ciki, idan Allah ya kai mu, za a ci gaba da sauraron wannan ƙara. To a daidai lokacin da wannan mata ta garzaya kotu tana da awar cewa wancan gida fa mallakinta ne, don haka ma kotun ta tsawatarwa masu yunkurin da awar mallakar sa ko ta halin kaka. Mu kuma leƙa asibiti, wanda nan kuma marasa lafiya ne a asibitin Nasarawa a nan Kano suka yi koken cewar duk faɗin wancan asibiti sun shiga tasku sakamakon ƙarancin likitoci da a halin yanzu sai a kawo mara lafiya sama da tsawon lokaci babu ma wanda zai duba shi, ballantana ma a sa ran za a ba shi kulawar gaggawa. Wasu mara lafiya dai sun shaida wa filin ƙwaryar ƙira cewa hatta a sashin ba da agajin gaggawa sai a kawo mara lafiya ya shafe sama da awanni 3 zuwa 4 ko ma dai sama da haka a wasu lokutan babu tartibin likitan da zai duba shi, wanda a ƙarshe dai sai an yi sa'ar gaske za a samu likita guda ɗaya, marasa lafiya 20 da zuwa 30 suna sauraron sa. Don haka ne ma suka ce suna roƙon mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, da a taimaka a waiwai wannan ɓangare, domin kuwa sun ce suna jin yadda a ɓangarori da dama kake ruwan arziki da kuma saurara koke-koken al'ummar Kano. Sai dai a lokacin da muka tuntuɓi mai magana da yawun asibitocin ta jihar Kano, Samira Suleiman, ta bayyana cewa za su bincika lamarin. To Allah dai ya sa haka. Yanzu kuwa bari mu je ga batun mai unguwar nan na Tudun Maliki, wanda a kwanakin baya mai sauraro kaji yadda muka kawo maka labarai mabambanta kan yadda mai unguwar ya yi namijin ƙoƙari wajen tona asirin yadda ake safarar kayayyaki mallakin makarantar masu buƙata ta musamman a unguwar. A wani lamari da tun a wancan lokaci mai unguwar da kansa ke cewa ya yi hakan ne domin dai kare haƙƙin kayayyakin gwamnati da ta yi cibir nan nagin samarwa a makarantu mabambanta, musamman ma dai irin wannan makaranta ta musamman, domin dai ko babu komai su ma masu buƙata ta musamman mutane ne. To sai dai daga bisani fa al'amura sun kwana bayan yunkurin da mai unguwa ya yi na ganin cewa ya tona asirin masu wannan ɗauki ɗaiɗai ga kayan gwamnati, musamman ma dai na waccan makaranta ta masu buƙata ta musamman. Al'amarin da har ta kai ga a halin yanzu fa mai sauraro, maganan nan da nake maka, mai unguwa Abdullahi Yunusa Lawal na cikin barazanar rasa rawaninsa baki ɗaya. Kai karuwar lahi matin a wancan lokaci mai unguwa saboda ƙoƙarin tabbatarwa da na gaba mahukunta hakikanin abin da ake yi, sai da ya tabbata har an yi bidiyo. Bidiyo fa mai sauraro, bidiyon da a jihar Kano ya zama hujja aka kuma karɓa, saɓanin yadda a baya aka dinga tangwarma akan sayi hancin bidiyo ma, ballantana ma a karɓe shi a matsayin hujja. To sai dai wani al'amari mai matuƙar kashe zuciya da kuma saka damuwa shine a halin yanzu fa mai sauraro, mai unguwa Abdullahi Yunusa Lawal na unguwar ta Tudun Maliki na cikin barazanar rasa rawanin sama baki ɗaya, domin kuwa maganan nan da nake maka mai sauraro an fa dakatar da shi baki ɗaya daga ma gudanar da aikin, wanda kuma wannan ya fi samo asali ne tun bayan wancan abin fallasa da mai unguwa ya jagoranci tonawa na wasu marasa gaskiya da ke yunkurin arzuta kansu da kayan makarantar masu buƙata ta musamman. To sai dai wannan fagwari-gwari na nuni da cewa a halin yanzu an zo wani lokaci da in dai har kana ƙarami duk irin rashin gaskiyar da za a tafka, abin da kawai ake so ake kuma da buƙatar ji shine ka ja bakinka kai gum, domin kuwa duk ƙaunarka da ai gaskiya da zarar ka tofa mutuwa maita kai ne. Kaga kenan mai sauraro, me ake so a mai da al'umma, musamman ma dai masu zuciyar a kwatanta gaskiya. To sai dai a halin yanzu a iya cewar kallo ya koma sama, wai da shaho ya ɗauki giwa. Babban fatan dai kamar yadda mai unguwa ya ce tun bayan da ya miƙa kokensa ga masarautar Kano ƙarƙashin mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya bayyana cewar yana fata za a yi masa adalci a kuma ba hakikanin abin da ya faru, domin dai ko babu komai a cewarsa yana da yaƙinin masarauta nan ce uwar kowa. To.
A yayin da mai unguwa ke bayyana mawuyacin halin da a halin yanzu ya tsinci kansa tun bayan tona waɗancan ɓiragu asiri a yunƙurinsu na arzuta kansu da kayan makarantar masu buƙata ta musamman. Bari kuma mu sake komawa batun matasan nan da a kwanakin baya a lokacin da suka gudanar da zanga-zanga jami'an tsaro suka yi awon gaba da su. Iyayen yaran dai sun bayyana cewa sun shiga tsaka mai wuya, tsaka mai wuyar da a halin yanzu ba ma yaran ba, iyayensu ma cutuka sun fare musu ɗauki daidai. Ɗaya daga cikin mahaifan yaran ta bayyana cewar bayanai dai sun ishe ta cewar a halin yanzu ɗanta na cikin mawuyacin halin da ko gani ma baya iya yi.
Na yi magana na ce Mukutar ya ce mun baya gani. Anti ki taimake ni, na ce mashi Mukutar ni ma gani na. An ki abin da na je. Nan Allah dan annaba a tausaya mun, a taimake mu, a sako mana yaran mu.
To sai dai shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano a lokacin da iyayen yaran suka leƙa majalisar suka kuma roƙi da majalisa ta sanya baki a dangane da wannan lamari, yana mai cewa tsananin fa ya tsananta, domin kuwa waɗancan yara a halin yanzu sun zama tamkar waɗanda aka kwato su daga bakin kura, wanda kuma a wancan lokaci fa da yawa yawan su sun shiga waccan zanga-zanga ne da zuciya ɗaya, kafin daga bisani ɓata gari su faɗo cikin al'amarin su tarwatsa komai, wanda kuma tun bayan waccan zanga-zanga an ga yadda hatta 'yan ƙasar waje da aka kama tuni dai hukumomi sun sausu, don haka ne ma a ce wasa babu dalilin da ba za a sassauta wa 'yan ƙasa ba.
Abun takaicin da tashi hankali shine tunda suka bar nan garin har yau rigar da take jikinsa ita ce a jikinsu, ba wanda ya taɓa samun yin wanka ko yin aski, kuma sau ɗaya ake ba su loma abinci kawai saboda 'ya'yanmu ne. Wannan ba daidai ba ne, an keta haƙƙin ɗan adam. Muna kira ga shi Attorney General, wato ministan shari'a na Najeriya, da ya kyautata wa kansa, ya san abin da ya yi ɗin nan ba fa daidai ba ne, kuma ya yi umarni ko tuna da su ba da yaran nan beli don ci gaba da yi musu shari'a.
Yayin da shi ma Malam Nura Ahmad, ɗaya daga cikin iyayen yaran, ya ƙara da cewar suna dai fata mahukunta za su dubi kokensu, domin kuwa da su fa da 'ya'yan nan dukkaninsu 'yan Najeriya ne ba bakin haure ba.
Yau kimanin kwana 70 da wani abu ba wanka, ba wanki, ba aski, sau ɗaya ake ba su abinci da safe. Su 76 ne, wasu da yawa daga cikinsu ba su da lafiya. Majalisar jihar Kano, Allah ya tsaya mana su tsaya mana. Yaran na yayin talakawa ne, kuma duk ƙarfin mu ya riga ya ƙare ma.
Ko da kwanakin baya ma dai a nan Kano hukumar da ke kula da gidan ajiya da gyaran hali ta ayyana cewar a halin yanzu dai galibin waɗanda ke ɗaure a gidajen talakawa ne da 'ya'yansu waɗanda kisa-kisansu ba su wuce na a zo a gani ba, don haka ne ma fa wannan mai sauraro ke maka nuni da cewar wata shari'ar sai a lahira. Babban fatan dai a wannan gaba hukumomi za su ji koken iyayen waɗannan yara tare da tausasa musu, ko babu komai a hakan ai an ja musu kunne. Bar kuma mu leƙa hukumar NAPTIP a nan Kano, hukumar da ke yaƙi da safarar mutane har ma dai da azabtar da ɗan adam a nan Kano. A inda hukumar ta yi jan hankali da kuma gargaɗi musamman ma dai ga irin mutanen nan masu da'awar a duk lokacin da aka samu wani da ya tafka wata ta'asa, musamman ma dai cin zarafin ƙananan yara, a ce a yi haƙuri a lulluɓe a bar lamarin, domin kuwa wai ai idan aka ɗaga lamarin zumunci ne zai ɓaci. Aliyu Abba Kalli da ke zaman jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ya bayyana cewa tsawon lokaci hukumar ke cikin damuwa da irin wannan salo na wasu mutane da ke amfani da duk wata dama da suka samu wajen cin zarafin ƙananan yara ba ga maza ba ballantana mata. Yana mai cewa wani ƙarin abin takaicin ma shine a lokacin da irin hakan ta faru sai ka ji an zo ana wai a rarrafa a yi haƙuri, wai ai duk unguwa ne kar zumunci ya ɓaci. Yana mai cewa su a idan su yin hakan ma ba ƙaramin laifi ba ne, ballantana a je kan irin waɗancan masu ta'asar da ko a zamanin baya ma ba a yi hakan ba.
Kuma majority bincike abin da ya nuna wani yana farawa ne daga community. Za a ci zarafin yarinya, amma kusan kwamiti na unguwa za su shiga su tsaye su rufe wannan baɗala, ba za a kawo ƙara ba wurin da ya dace. Likewise a ƙauyuka, masu unguwanni da dagatai, duk waɗannan matsaloli na cin zarafi suna ɗan taka rawa wurin rashin kawo rahoto cikin lokaci ga ainihin hukumomi wanda ya kamata su yi hukunci. Kuma wannan abu ba wani abu yake ƙarawa ba, yana ƙara ainihin rura wutar wannan matsala ta cin zarafi, more especially a jihohi irin na arewa, wanda wasu za a ce wai saboda kunya, ko kuma a'a saboda maƙwabtaka, ko kuma a'a saboda kada ita yarinya wai a exposing ɗinta da cewa ma an ci zarafinta. To duk wannan factors ɗin su ne abubuwan da ke faruwa wanda suke ja wannan abubuwa suna karuwa. Saboda idan ka hukunta mutum ɗaya, darasi ne ga mutum 1000 masu yin wannan laifin.
Wanda ko wani yayi yunkurin yi zai ce
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. In abokai ne ma suke yi group, Yau suka ga wannan ya tayi shekara 10 wani a prison, wallahi za su daina. To daga inda suke yi, community na kashe wannan matsala, ai shikenan. Na bayan su ma za su ga cewa wannan is a norm, saboda na gaban mu suna yi, mu ma da muka taso na bayan su za mu ga cewa wannan abu ma kamar society mu ma yayi accepting din shi.
Za su ga ai ba wani abu abu.
Cin zarafi ba ma wani abu, of course, saboda ba a nuna ma mutane cewa laifi ba ne.
Wato an ma gamsu da shi ba wani abu ba ne.
Kofa ta wannan office tamu ta NAPTIP ya buɗe take awa 24, kuma gaskiya ba ma ɓata lokaci wurin karɓar ƙorafi. Kuma akwai abin da muke ce ma source protection. Duk wanda ya kawo mana bayanai na sirri na cin zarafi ko kuma a'a nau'i na azabtarwa, mukan yi ƙoƙari mu ɓoye identity ɗin shi. Ba za a san wanda ya kawo ba.
Wato ba za a san waye ba.
Yanzu mun hito da lamba ta katta kwana, wadda in ma baka da time ba sai ka zo office ɗin mu ba. Shine 07080601800, wato hotline ce.
Masu iya magana dai kan ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Aisha Sani Haruna da kuma Salamata Ahmad Bello. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio a madadin yayar tamu ɗungurungum Khadija Ahmad Ismail nake mana fatan saduwar alkhairi.